Assalamu alaikum mutan wannan gida, muna muku fatan alkhairi. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri. Wannan sirrin na 'yan mata ne da kuma zaurawa. 'Yan mata da zaurawa, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Duk mace budurwa da take ta neman mijin aure amma ba ta samu ba, to albishirinki, ga sirrin samun mijin aure. Ga laƙani na samun mijin aure mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Haka zalika duk mace bazawara da take ta neman mijin aure amma ba ta samu ba, to albishirinki, ga sirrin samun miji, ga laƙani na samun miji mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Duk mace budurwa da take so za ta yi aure amma samari ba sa zuwa wajenta, manema ba sa zuwa wajenta, to in har kina so Allah ya miki farin jini na samari, in kina so Allah ya miki farin jini na manema, to ki amfani da wannan sirrin. Allah zai miki farin jini na samari, Allah zai miki farin jini na manema, za ki samu manemi, za ki aure insha Allahu ta'ala. Haka zalika duk mace bazawara da take so za ta yi aure amma zaurawa ba sa zuwa wajenta, manema ba sa zuwa wajenta, in har kina so Allah ya miki farin jini na zaurawa, in har kina so Allah ya miki farin jini na manema, to ki amfani da wannan sirrin, Allah zai miki farin jini na zaurawa, Allah zai miki farin jini na manema, za ki samu miji, za ki aure insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi like, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana, kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a masa wani aiki, to insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031 insha Allah. Duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da izinin Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na samun mijin aure, laƙani ne na samun mijin aure ga mace budurwa ko mace bazawara. Duk mace budurwa da take ta so za ta yi aure amma samari ba sa zuwa wajenta, manema ba sa zuwa wajenki, to ki amfani da wannan sirrin, Allah zai miki farin jini na manema, Allah zai miki farin jini na samari insha Allahu ta'ala. Haka zalika duk mace bazawara da take ta so za ta yi aure amma kuma zaurawa ba sa zuwa wajenta, manema ba sa zuwa wajenta, to ki amfani da wannan sirrin, Allah zai miki farin jini na zaurawa, Allah zai miki farin jini na manema, za ki samu miji, za ki aure insha Allahu ta'ala. Wata budurwar ko wata bazawarar ma za ka ga kwata-kwata manema ba sa zuwa wajenta, wata kuma za ka ga maneman suna ta zuwa, amma da an ce wa mutum in har da gaske kake ka turo iyayenka ka zo a yi magana, to wani ma idan ya tafi shi kenan ba ma zai sake dawowa ba. To insha Allahu duk mace budurwa ko mace bazawara da take so Allah ya mata farin jini na manema saboda ta ga ta samu miji ta yi aure, to ki amfani da wannan sirrin, za ki samu miji, za ki aure insha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin idan mace budurwa tana so za ta yi amfani da shi, ko idan mace bazawara tana so za ta yi amfani da shi. To da farko mace za ta bari ne sai ƙarfe 1 dare ya yi. Idan ƙarfe 1 daren nan ya yi, to sai mace sai ta tashi sai ta yi alwala. Idan ta yi alwalan nan, to za ki sallan nafila ne raka'a huɗu. Raka'ar farko za ki karanta Fatiha, za ki karanta Suratu Yasin. Raka'a ta biyu za ki karanta Fatiha, za ki karanta Suratu Yasin, sai ki sallama. Dama mun ce raka'a huɗu. To in kin tashi za ki sake yin biyu, to za ki karanta Fatiha sai ki karanta Suratul Waqi'a.
Raka'a ta biyu ma za ki karanta Fatiha, sai ki karanta Suratul Waqi'a. To kin ga kin yi raka'a huɗu, sallama biyu. Wancan wanda nafila da kika yi na farko kin yi Fatiha da Suratu Yasin gaba ɗaya. Yauwa kin yi sallama. Wannan kuma za ki yi Fatiha, Suratul Waqi'a, Fatiha, Suratul Waqi'a. To bayan kin yi sallama za ki yi istighfari 100, hailala 100, salatin Annabi 100. To sai ki ɗaga hannayenki sama, sai ki faɗi "Ya Rab" sau uku. Bayan kin faɗa to sai ki ƙudurta niyya, sai ki faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wurdin ƙad shagafaha hubba ya hayyu ya qayyumu. Ƙad shagafaha hubba ya hayyu ya qayyumu." Da niyyar Allah ina neman mijin aure cikin taskokinka. Allah ka mun farin jini na manema. In budurwa ne za ta yi da niyyar Allah ya mata farin jini na samari, Allah ya mata farin jini na manema, Allah ya ba ta miji, Allah ya ɓullo mata da miji ta yi aure. In kuma bazawara ne za ta yi da niyyar Allah ya mata farin jini na zaurawa, Allah ya mata farin jini na manema. Allah ya miki farin jinin da za ki samu miji wanda za ki aure, kuma Allah ya ba ki miji na gari, Allah ya kawo miki miji na ƙwarai. To kullum mace za ta yi wurdin ƙad shagafaha hubba ya hayyu ya qayyumu kullum 4,000 tsawon kwana 9. A rana ta 10 za ki samo jajayen zakaru manya guda huɗu, sai ki zo sai ki yanka. Idan kin yanka sai ki gasa, sai ki rabar wa almajirai sadaka. To wallahi wannan sirrin duk mace budurwa ko bazawara da ta yi shi, in dai mijin aure kina da izinin Allah za ki samu. 'Yan uwa, bisalam.